Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rabi'atul Adawiyya kashi na 19. Wanda marubuciya Safiya Mrs. Jemun ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Mrs. Jemun Home. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Aliyu murmushi ya saki mai sauti yana mai furta komi naki mai kyau da burgewa ne Rabi'atu, ya Allah ka mallaka min ita da sauri. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Ko da ta sauko tuni ya bar falon, wani sanyi take ji yana saukar mata cikin zuciyarta, ta rintsa idanunta ta daka tsalle ta soma rawa tana ɗiban shoki tana juyi cike da nishaɗi tana waƙar soyayya. Sautin dariyar Ummi ta ji a bayanta ya sa ta yi saurin dakatawa da rawar, ta juyo cike da jin kunya sai kuma ta ɗiba da gudu za ta fice. Auta, zo ki tashi, zo ki tafi mishi da wani abu mana. Jiyowa ta yi kanta a ƙasa ta shige kicin tana jera drinks tare da snacks. Ta jiyo Ummi na faɗin, o auta dai ƙarfi da yaji ta ƙi yaron nan Ubayyu, to Allah dai ya sa haka shi ne fa alkhairi. Can ƙasa ta amsa amin, sai kuma ta rufe fuska wai ta ji kunya. Fitowa ta yi kanta sunkuye ta ƙi kallon inda Ummi take, rankwashi Ummin ta kai mata tana cewa kunyar ƙaryawa, bacin yanzu kika gama cashewarki har da ɗiban shoki, hankali kwance sannan za ki ji kunya. Da sauri ta fice tana dariya, ita ma Ummin dariyan ta sa tana furta auta ita dai abin jin kunya baya yi mata wuya sam. Ɗauke da sallama ta shiga sitting room ɗin, ya amsa mata can ƙasa cike da ƙasaita. Ta ƙaraso ta ɗora kayan saman tebul ta tsiyaya mishi mango juice da apple da ta haɗa da hannunta ta miƙa masa, maimakon ya amsa sai ya damƙe hannunta yana son su haɗa idanu. Ita kuwa ganin haka ta ƙara sunkuyar da kai ƙasa. Murmushi ya saki mai sauti ya ce kin san Allah idan har baki ɗago kin kalle ni ba sai dai mu kwana a nan. Ta ƙi motsawa, ya matse hannun da ƙarfi ta rintsa idanu. Lemun da ke riƙe a hannunta ya soma zubewa sabida rawar da hannunta ya soma yi. Jan hannun nata ya zuwa bakin shi ya kafa kai yana tsotson juice ɗin. Idonsa na kanta. Tana jin sa duk abin da yake yi amma ta ƙi ɗago kai ta kalle shi, haka ta kasa janye hannunta. Sai da ya shanye ta sannan ya sake ta ya koma ya lafiye cikin kushin yana tsotsar lips ɗin shi cike da nishaɗi ya ce oya Hajiya Rabi'atu, samu waje ki zauna kada ƙafafunki su yi tsami. Miƙewa ta ta zauna nesa da shi still kanta a ƙasa tana wasa da ‘yan yatsunta. Sarkin jin kunya, sai ki saki jikinki hakan ko ma ji daɗin yin hirar yaushe gamu, duk da na san yanzu ba ta ni kike ba, kin samu ɗan kyakkyawan ɗan Larabawa ya sace miki zuciya. Da sauri ta ɗago idanu waje ta ce ni in ji wa? Ya ce in ji ki. Ta langaɓe kai cike da marairaicewa, kai yaya Ali yaushe muka yi haka da kai? Shi ma langaɓe kai ya yi amsa ranar da kuka dawo daga Saudiya airport kika tabbatar min da bana gabanki sam yanzu. Ta ce yaya Haidar kenan baka rabo da zolaya. Allah ba zolaya ki nake yi ba Rabi'a, ke da kanki kika nuna a duniya ba ki yayina tunda ko darajar kallon arziki ban samu ba daga gare ki. Ya karasa zancen cikin ɓacin rai. Tuni idanunta ya kawo ruwa ta dawo gaban shi ta zauna ta soma magana. Wallahi Allah ya Ali abin da kake tunani a kai ba haka ba ne, kawai kunyar yi ma magana na ji a gaban Sa'afi, amma sosai ranar na ji daɗin ganinka. Ya amsa a daƙile da uhum na ji. Kallon shi ta yi sosai, don Allah ka yarda da ni, ba wanda ya sace maka zuciyar Rabi'a, wallahi zuciyar taka ce har abada, bata taɓa son wani ba sai kai, kuma ba za ta ƙara son wani ba bayan kai, ka yafe min don girman Allah ka ji rayuwata. Murmushi ya kubce mishi ba shiri ya jijjiga kai ya amsa komi ya wuce sweetie, ni ma naki ne har a rayuwar kiyama.
Thank you Habibi, Allah ya sa. Amin. Sosai suka sha hirarsu ta masoya kamar wani abu bai taɓa faruwa ba. Suna saka da hira da wuya ta haɗe rai ta yi shiru. Jikinsa yana ɓari ya ce, "Beauty na, me kuma na yi?" Sai da ta ja lokaci sannan ta ce cikin shagwaɓa, "Jiya na kira ka ka ƙi ɗauka, ka sa zazzaɓi ya kama ni, ya wahalar da ni, na kasa hasala, komi na yi ta kuka har hawaye na ya kusa ɗaukewa." Dariya ya saki mai sauti har da ya fi ta bishi da kallo. Cike da so da ƙauna ya kanne mata ido ɗaya ya ce, "Ramawa ne kuma alhamdulillah, ni ma kin ji abin da na ji, da fatan nan gaba za ki kiyaye yi min jan aji." Cike da mamaki ta jefa mishi tambaya, "Wai da gaske ka yi kuka da hawaye kai ma?" Ya ce, "Eh, ya wuce wai, hakika na yi kukan zuci wanda ya fi na zahiri zafi da raɗaɗi, kaɗan ya rage zuciyata ba ta samu matsala ba." Zamewa ta yi bisa gwiwoyinta, muryar tana rawa ta ce, "Don girman Allah da manzansa ka yafe min, ban san haka za ka faɗa mawuyacin hali ba, da tuni na yakice kunyar gefe na kula ka." Shi ma zubewa ya gabanta ya ce, "Hakan ya yi min daɗi, sannan kimar ki ta ƙaru sosai ya rayuwata. Lallai ina alfaharin da samun mace mai kunya da kawaici tare da hangen nesa irin ki. Azancinki yana ƙara min jin sanki har na mance wane ne ni." Mikewa ta yi ta koma mazauninta tana murmushi mai cike da kunya, wanda yin hakan ya riga ya zama ɗabi'arta. Sai da Abba ya dawo suka gaisa sannan ya wuce gida cike da nishaɗi. A falo ya zauna dirshan saman kafet, ya zuge zip ɗin ya ɗan madaidaicin akwatin da ta bashi sanda zai wuce ta ce tsarabar shi ce a ciki. Kayan bacci ne masu laushi, sai vest da boxers masu kyau da littattafan addu'o'i, sai ƙaramar leda mai ƙyalli ya buɗe ta ya fito da ɗan wani akwati. Agogo ne mai uban tsada tare da zoben azurfa mai kyau. Cike da jin daɗi ya zura zoben a yatsan shi ya yi cif kamar an gwada. Sun ba ya kai wa yatsan ya lumshe idanunsa ya furta, "I really love you, my angel. Allah ya kai mu zuwa inuwar aure. Soyayya ruwan zuma, in an sha a ba masoyi." Buɗe idanu ya da sauri ya watsa mami da rara da yake wannan maganar, ya kwashe ke da dariya har yana buga ƙafa, kuma ya matso ya soma duba kayan tare da cire nightwear guda biyu, vest da boxer biyu, ya kwasa ya nufi room ɗinsa yana waƙar shi zumunci yana ƙarfafa son 'yan uwa. Murmushi Haidar ya yi tare da tattare sauran kayan ya nufi room ɗin shi da su. Yana shiga ya hango wayarsa yana haske, ko da ya duba ya ga da wuya ce ta kira shi har three missed call. Da hanzari ya bi kiran ya soma ringing, ya haye bed ɗinsa ya kwanta hannun shi ɗaya cikin sumarsa. Alhamdulillah ta fi sannu kwana nesa. Yanzu haka Adawiya ta soma karatunta na pharmacy a BUK, duk da medicine ta so, sai kuma aka bata pharmacy, yayin da Maryam kuma suka bata medicine a maimakon choice ɗinta na pharmacy. Ita kuwa Kairi abin da ta nema shi suka bata, wato mass communication. Sosai suka mai da hankali a karatunsu, amma fa Adawiya ta fi son medicine a ranta, don haka kullum Haidar ya zo sai ta yi mishi ƙorafi, ita fa ya san yadda zai yi ya maida ta medicine, burinta ya cika, in ya so sai Maryam ta koma pharmacy ɗin. Duk in ta ce haka dariya yake yi mata ba tare da ya amsa ba. Yau ma da ya zo da shi ta soma yi masa maraba, ganin ya ƙi kulawa ta soma kukan shagwaɓa har da hawaye. Bai ce mata kanzil ba ta gaji ta shiru, baki ta zumburu, jan bakin ya yi ta saurin gyara shi. Ya yi ƙasa da murya ya ce, "Adawiya, ki zamo mai godiya ga Allah a dukkanin abin da ya zamo ƙaddararki. Ki amshi wannan ƙaddara taki da hannu biyu, ki ci gaba da neman yardar Allah tare da kariyarsa. Sannan ina roƙonki da ki mai da hankali sosai akan karatunki. Kada ki ga ba choice ɗinki ba ne shi ki soma shiririta. Da fatan daga yau za ki bar ƙorafi a kai domin shi ne mafi alkhairi tun da kin nemi zaɓin Allah a kai sai ya musanya miki da wannan." Ta ce, "Insha Allah ba zan kuma ba, sannan na yi maka alƙawarin dagewa sosai bisa karatuna." Ya ce, "Very good, my heart."
Idanu ta kaɗa, fuskar ta ɗauke da murmushi, ihu ya saki kaɗan ya kwanta a baya tare da dafe ƙirjinsa ya furta, "Wash, mashin so ya soke ni a ruhi, wannan irin fari ai sai a ɗau gawa ta yanzu." Dariya ta sa mai kulle idanunta da tafukan hannuwanta. Duk yadda ya so su ci gaba da hirar taƙi, sai dai ta so sai ma ta so Muhammad wai bacci take ji, akan dole ya ƙyale ta ta shige ciki. Misalin ƙarfe 11 na safe a makaranta, Adawiya, Maryam tare da Kairi suna zaune a wajen Love Garden suna ta hirarsu na ƙawaye cike da nishaɗi. Kamshin turaren shi ta ji ya doso wajen, sai kuma iska mai ƙarfi ya tashi a gefenta. Ta bi wajen da kallo. Uncle Habibullah ne ya bayyana. Ya bayyana zaune saman kujerar shi mai ɗauken idanu. Adawiya ta juya ta kalli su Maryam, ta ga hira suke ta yi, da alama ba su gan shi ba. "Mai babban suna, tashi ki matsa wajen bishiyar mangwaron can. Magana na zo yi miki da ita mai mahimmanci," ya ce da ita. Ba tare da ta yi magana ba ta miƙe ta nufi wajen bishiyar mangwaron, yayin da ta ga su Maryam sun juya musu baya suna ta hirarsu, ba su ko lura da tashinta a wajen ba. "Mai babban suna, aurenki ya zo, za a yi shi nan da kwanaki 40 masu zuwa. To abin da nake so da ke shine da zarar magabatanki sun zo miki da zance, ki amince ba tare da gardama ba, domin baki san me Allah ya ɓoye a ciki ba, kamar yadda ni ma ban san komai a kai ba, da fatan kin fahimce ni da kyau." Muryar tana rawa ta ce, "A uncle, na kasa gane inda zancen ka ya dosa. Wai kana nufin ni Adawiya autan Ummi zan yi aure cikin ƙanƙanin lokaci?" "Eh mai babban suna, hakan nake nufi." Idanu waje ta kuma cewa, "To waye mijin nawa?" Ya ce, "Aliyunki ne." Ta ce, "Uncle Yaya Alifa ya tabbatar min sai na kammala karatuna har zuwa sanda zan gama sabis sannan za mu yi aure. Ya ce in kin je gida kin ji zance na ya tabbata sai mu ci gaba da maganar. Bai sai na zo ta yaki hira a barcin yau." Ko kafin ta yi magana ya ɓace ɓat. Jikinta ba inda baya rawa ta dawo wajen su Maryam ta ɗauki purse tare da wayanta ta yi gaba ba tare da ta ce musu ƙala ba. Kafin su Maryam su iso inda take, ta ja motar ta da gudu ta nufi gate ɗin fita. Kairi tuni ta hasala ta so mu faɗa, "Ai wannan iskancin banza ne, tana ganin mu amma ta kasa tsayawa. Don Allah jibi yarda mutane ke kallon mu suna dariya." Maryam ta kalli mutane kaɗan ta taɓa baki tare da dafa kafaɗar Kairi cikin sigar rarrashi ta ce, "Share su kawai sister, ba su da aikin yi ne. Zo mu koma inda muka taso kafin nan da minti 25 na ƙarasa shiga lecture." Ba ta ce da ita komai ba suka juya, sai da suka zauna ta ce, "Maryam, me kike sani a game da ficewar Adawiya cikin gaggawa?" "Wallahi ban san komai ba sister." "Ok, bari mu kira ta mu ji." Dialing number ta yi har ya tsinke ba ta ɗauka ba. Adawiya kam driving take yi kamar za ta tashi sama, ikon Allah kawai ya kawo ta gida. Tana shiga harabar gidan ta ci karo da motoci, gabanta yana bugawa ta samu gefen bishiyar umbrella ta yi fakin, ta kife kai saman sitiyari tana ta rasa me yake mata daɗi. Kiran Kairi ya kuma shigowa tana kallo har ya tsinke ba ta yi picking ba. Kira na biyar kenan ta mata tana kallo har ya tsinke amma ta ki ɗagawa. Kairi ta dubi Maryam hankalinta a tashe ta ce, "Bari na bi ta, ina ji ko ba lafiya." Ta ce, "In na fito a class zan biyo in ji me ke faruwa." Tam sai kin zo. Ta ƙarasa parking lot ta ja motar ta ta fice tana zancen zuci. Jin maganganun su Abi ya sa ta ɗago kai tana hangen su daga inda take zaune cikin mota. Abi, abban su Ubayyu, abban su Hamid tare da Taddijo mai kama da Haidar sosai, ta hango faces ɗinsu ɗauke da fara'a. Jikin motar da ta tafi girma suka tsaya suna zuwa can sai ga Hajja, Ummi tare da umman su Ubayyu su ma sun yi mata rakiya. Tana isowa duk suka shiga motocin suka fice, Abi da abban su Ubayyu suka koma ciki tare da su Ummi, duk ba wanda ya lura da ita. Hakanan sai ta ji jikinta ya yi mugun sanyi ta kasa fitowa, sai ma ta kuma gyara kwanciya a seat ɗin da ta kwantar a baya, lumshe idanunta ta yi kamar mai bacci, nan kuwa tunani ne ya baibaye ta kuma ta rasa wanne za ta kamo a ciki.
Ƙaran buɗe gate ɗin da ta ji ne ya sa ta buɗe idanu wanda suka koma jajaye. Kusa da ita Kairi ta faka motarta. Bayan ta kulle ta fito ta nufi ciki ba tare da ita ma ta lura da Adawiya ba. Sai yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da shi gaban wannan labari namu mai suna Rabi'atul Adawiyya. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.